An bayyana muƙamin da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya baiwa Alhaji Ahmad Idris na sakataren yaɗa labarai a matsayin hukuncin Allah. An dai yi wannan jawabi ne a lokacin da malamai, 'yan uwa, makusanta, masoya, abokan arziki da kuma zuri'ar sabon sakataren suka shirya mishi walima a cikin garin Bida da ke jihar Niger. Babban limami Alhaji Abubakar Muhammad ya jagoranci wannan walimar, inda aka gudanar da karatun Alƙur'ani mai girma da kuma karatun diwani, tare da kira ga Ahmad Idris da ya ji tsoron Allah ya kuma kamanta gaskiya a lokacin gudanar da aikinsa. Waɗanda suka halarci taron walimar sun bayyana Ahmad Idris a matsayin haziƙi, jajirtacce kuma wanda ya san aiki.
A childhood friend to Alhaji Ahmed Idris.
Ni abokin Ahmad Idris ne, mun taso tare, na yi farin ciki kuma babu shakka ya cancanci wannan muƙami domin yana mutunta kowa.
I'm very excited. The excitement cannot be overemphasized.
Mun yi farin ciki sosai, Ahmad mutumin kirki ne kuma ya cancanta. Ita ma dai mai ɗakin sakataren ta yi godiya ga Allah.
Alhamdulillah, Alhamdulillah, that's all we can say. We give thanks to all Allah for this position.
Inda ta ci gaba da cewa za mu ci gaba da gode ma Allah da kuma ƙara taya shi addu'a akan wannan muƙamin da aka bashi.
My name is Mohammed Sharif Ahmed. I am Alex Ahmed Idris first son.
Sunana Muhammad Sharif Ahmed, na ji daɗi sosai akan wannan muƙami da aka baiwa mahaifina. Muna roƙon Allah ya taya shi riƙo.
Brother is a very generous, respectable.
Ahmed Idris ɗan uwana ne kuma mu za mu ba da tabbacin halayensa na gari. Fatar mu a nan shine Allah ya yi mishi jagora. Kamin kammala taron, Ahmed Idris ya yi godiya ga jama'ar da suka shirya walimar. Kana ya yaba wa gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Idris ya bayyana cewar ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen gudanar da aikinsa. Kazalika ya ƙara gode ma ƙungiyar 'yan jarida na jihar Niger da kuma na jihar Kebbi a bisa goyon bayan da suka bashi. Walimar dai ta samu halartar manya-manyan malaman addini na cikin garin Bida da kuma Patigi da ke jihar Kwara. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, labaran IMS daga jihar Kebbi a Najeriya.